Boom la famille, sai da ku. Shekaran jiya na yi posting, ga masu bibiya ta sun ga inda nake cewa BBC ta ce tattalin arzikin Nijar ya durƙushe. Watannin baya sun yi posting inda suke cewa mafi kankantar albashi a Najeriya, gwamnati ta cimma matsaya 70,000, wanda gwamnoni sun yi sun tsaye sun ce ba su iya biya 70,000. Can tattalin arziki ya hau. A Nijar tattalin arziki ya durƙushe. A hakan jiya suka yi posting, BBC ta yi posting again, take cewa mafi kankancin albashi a Nijar gwamnati ya ƙara karan 2000, karan 2000 an canza su naira 108,780. Arzikin Nijar ya durƙushe. Shi ne ke tambaya a nan, ga postin na Najeriya da suka yi, ga postin na Nijar da suka yi. Ma da comment section ku partage. Na kasa fahimta. Assalamu alaikum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jama'a, yau ma'aikatar cikin gida ta sanar da dakatar da wasu jami'ai daga cikin aiki wasu ƙananan hukumomi bisa zargin gazawa wajen gudanar da ayyukansu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. CNSP, kowaye in bai yi ku sabke shi, ga girman shi ko matsayin shi. Cikin waɗanda abin ya shafa akwai jami'an ƙananan hukumomi Tilaberi, Gaidan, Rumji, Maraɗi da Alƙali ya komi na Tawa. Cewar ma'aikatar, ana ci gaba da bincike kan lamarin kuma an miƙa batun zuwa kotu domin ɗaukar matakai doka. To Ubangiji Allah ya taimake ku, Allah ya tsare mana su. Kowa aka ɗora kan aikin shi, in bai aikin shi a yi hula da shi. Ubangiji Allah ya tsare mana ƙasar mu, alfarman nabiyin rahama. Allah ya tsare mana ku sojojinmu da mu baki.
Ina masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke? Ina son ganin su yau. Wato dama ta samu. Wato masu kira cewa masoya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo mu haɗu a wannan bidiyon. Na zo muku da tsaraba wadda za ta tsirar da mu nan duniya har lahira insha Allah ta'ala. Tsaraba ita ce, yau muna Juma'a. Babban abin da ya kamata a ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne wanda zai nuna mishi cewa muna ƙaunar shi, mun yi son shi da kanmu, mun yi son shi da uwayenmu, mun yi son shi da duk wani abu da Allah ya halitta. As-salatu nabiyyu. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu ala an-nabi wa sallimu taslima. Jama'a, wannan shine gimshikin soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu yawaita shi yau Juma'a ce. Idan ka yi ɗaya, Allah zai ma 10. Idan ka yi 10, za a ma 100. Idan ka yi 100, za a ma 1000. In ka yi 1000, bila adadin, Allah kaɗai san adadin da za a ma. Wannan shine soyayya ta haƙiƙa, ta haƙiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kashe mu da soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tadda mu kuma tare da shi a inda yake sallallahu alaihi wasallam, ka tadda mu kuma tare da shi a inda yake. Allah ka sa muna cikin wanda zai ceto wa tashin kiyama. ‘Yan uwa, Allah ya sa mu dace mu yawaita salatin manzon Allah, musamman a wagga rana ta Juma'a. Alhamdulillah, masha Allah. Daga naku na yau da kullum, Peace Ambassador. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.